Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara.
Barkanku da zuwa Ladies Accessories. Ladies Accessories gidan kwalliya. Ina ma abota kayan kwalliya, to zance ya ƙare. Muna sai da yaduddukan maza kama daga gezina, galila da duk wata shadda da ake nema. Muna da designers and Arabian perfumes. Muna da ashobe, sannan muna da takalma da jakunkunan hannu na amare da 'yan mata. Muna da casual veils, muna da lesuka kala daban-daban manya da ƙanana, sannan muna da abaya nau'i daban-daban. Haka zalika muna da kayan yara na ado iri daban-daban. Ladies Accessories gidan ƙawa da kwalliya. Muna nan adireshinmu a Manhattan Mall 2 Suite 1, lamba 35 Fourth Avenue, Gwarinpa, Abuja. Sannan za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka. Mun gode, sai kun zo. Kada ku manta sunan Ladies Accessories. Sai kun zo, mun gode.
Shine wanda kake ba mu labarin ka zauna wurinsa a Yobe.
Allahu akbar.
Ai, Malam Mamudu mu gaisa. Malam Mamudu. Kai.
Wai Khalid, yanzu har matsayina ya kai haka a wurinka?
Hai. Khalid baya manta halacci. Ya ba mu labarukanka masu daɗi da irin zama da kuka yi na amana.
Inda kawai muka bambanta, ya ce mana kai baka kula 'yan mata.
Wannan ai da ne lokacin da muke karatu. Amma yanzu na ma samu wadda zan aura, kuma har bikina ya kusa.
Kai, alhamdulillah.
Sosai kuwa.
Kaga shikenan sai a mai da biki. Yadda kai wa ɗan uwanmu hidima, mu ma sai mai da biki. Mu ya mu abokan nan wallahi mun ishe ka kakkasa kowa.
Yawwa, yanzu a shawarta shine zai kyautu a ce ko da hotonta ka nuna mana, saboda mu ganta, mu ga yanayinta, mu san kuma yadda za mu bullo ma lamarin.
Eh, lallai kam.
Mahmud, ka gansu duk tima-tima nan da ka gani? To babu ma mai tsayayya balle magana aure. To me amfanin ka nuna musu hoto? Ai ba wani amfani. Wallahi ba amfanin nuna musu.
To har da kawu shi ma?
Uncle, uncle. Uncle man, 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 man.
Solfi. Zan ba ku mamaki.
To, mamaki na nawa kuma? Ai iya shekarun ka ma abin mamaki ne. Dan da ka yi aure da wuri, to ai da ka haifi kamana.
Allah sarki. Allah bai baka haihuwa da wuri ba kenan.
Wa, wannan ai auren ne bai da niyyar yi. Da dai a ɗau wanka ne a ci gayu, nan ya fi auki.
Malam Mamuda, na ga kai kafi su saiti. Ka bar duk wannan maganganun da suke yi. Aure nufin Allah ne. Yawwa.
Amma kuma akwai niyya ko?
Kunga, kada ya fa sauka akan akalan maganar da muke. Kun san fa an ce mai shawara aikinsa baya ɓaci fa. Yanzu abin da za a yi, idan ita wadda za ka aura a nan garin take, ka kai mu maganta mu gaisa, in ko ba a nan garin take ba, sai mu sa rana da lokacin da za mu je, ko kuwa?
Ko kwatsam.
A nan garin take. Kuma ko yanzu idan kun shirya za mu iya tashi yanzu mu je sai ku ganta.
Ko mu tafi. Mu je kawai. Kai kake da ba?
Amma lafiya kuwa? Me yake damun kaka?
Jiri ne yake ɗan ɗiba na.
Ka sa wani nake so? Mu kai shi inuwa ya ɗan zauna ya huta. Mu ga yadda hankalinsa ya dawo tukuna.
Eh to haka ne.
Ka ji ƙato, na za ka je?
Haba. Ka ganin halin da yake ciki ne, zan je in sa masa ruwa ya sha mana.
Eh to ya kamata, sauri da Allah. Mu je, mu je.
Sannu.
Zai face mun kai shi asibiti saboda kun san fa ciwo da kaɗan da kaɗan yake girma.
A Sarewa ba sai an kai ni asibiti ba. Dan jiri ne kuma ina samun sauƙi. Shi dai Mahmud ku bar shi ya samu ya ƙarasa gida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Yawwa.
San da ku.
Sannu. Sannu ku fa. Allah ya sauƙi.
Ka yi ƙoƙari.
Khalid, Hantsi da Sarewa ya kamata su kai ka gida. Alabashi ni sai ƙaraka mu je mu gaisa da amaryar tamu.
Malam Bigi, dama amaran namu suna da yawa ne?
Eh, amarya ka ba? Kaga in na je na san gidan shike sai in zo in kawo su ko?
Eh haka ne, wannan shawara ce, amma za ta iya yiwuwa a ɗauka ko kuma a aje.
A'a, Sarewa gwanda fa aji. Gwanda aje shawarar nan. Ni fa sai in ga gabaki ɗaya dai kamar ba a damu da halin da nake ciki ba. Tunda haka kuka zaɓa, ku ƙarasa ku raka Mahmud ɗin can gidan nasa, in ya so ni sai in koma gida kamar zai fi. Ko?
A'a. Ka san in mutum ya fiye girman jiki, ba kasafai ake lissafa abin da ya dace ba.
To ai gwara ni girman jiki na fiya. Wani kuma ai ya girma ne bai san ya girma ba, shekaru aru aru, amma ana halin 'yan tsaki.
Dan Allah, kun ji na ambaci sunan wani? Ko na ambaci wani? Kar wannan yaron fa ya min rashin kunya dan ya gan shi wani ɓulele da shi fa.
Ni ma kun ji na ambaci sunan wani?
Kunga, ba wani wanda ya ambaci sunan wani. Amma ga baki ɗaya kun tsaya kun tsargi kanku? To ni a liƙa mun abin mana. Hankalin kowa ya huta. Sarewa, ka dinga ba su shawara. Allah kuwa.
Ba wata shawara da za a bayar. Sarewan ai tsoron Bigi ike yi. Kowa ya sani.
Ba wanda nake jin shakka a cikinmu. Illa iyaka kawai da zan ba da shawara a ji da sai in ce kawai a haɗu, a haɗa ƙashi da ƙashi. Duk wanda aka ba kashi wallahi zai da an fi ƙarfin shi.
Ya yi daidai, wannan shawara taka ita ce abin ɗauka. Don haka taso mu gabza. Kun ga na yarda da wannan shawara.
Ai dan an ga ina jin yunwa ne. Khalid, mu je gida kawai, Allah ya baka lafiya.
Eh, wannan shine daidai. Abin da za a yi, ku raka Khalid ɗin gida. In ya so ni sai in samu mai mashin sai ya kai ni gida ni ma.
Haba Mahmud, yanzu nan da gidan shine sai ka hau mashin na
Khalid, ya kai ka san gidan ba nisa? Dama ka san gidan ne?
A'a, Malam Mahmud, ai gani ne gaba ɗaya anguwar tamu ƙwaya nawa take ko?
Yi mana.
Eh, kaɗan ce. Ku ka san ta anguwar duk dai tsiya ko ba haka ba ne?
Girma.
Eh, ka gani ba? Haka ne, kuma da yake ka san lokacin muna zaman banza, unguwar nan gaba ɗaya da kafafunmu muke zagaye ta.
Mu je dai kaji Khalid.
A matsayina na wanda nake hulɗa da mutane iri daban-daban, nakan shaƙi gurɓatacciyar iska ko na yi karo da wata ƙwayar cuta. Nakan ci ko na sha wani abin da ka iya lalata min ciki. A ƙoƙarina na kare kaina da iyalina, sai ne kicibis da Lamjib Herbal Cleanser na kamfanin Dr. Lamiru Jibrin masu Lamjib Herbal Mixture mai maganin zazzaɓi, kasala, basir da kuma olsa. A yanzu haka sun yi Lamjib Herbal Cleanser mai maganin sanyin ƙashi da na mara. Yana maganin ƙaiƙayin gaba da na matse-matse. Ya wanke muku mara ku ji ku wasai. Sanyin gaba mai ɗauke sha'awa ko mai fitar da farin ruwa a gaba. Amsar ita ce Lamjib Herbal Cleanser, wanda aka samar da shi bisa bincike na kimiyya da kuma yanayi mai tsafta. Kana suna da sahalewar hukumar NAFDAC. Domin kare lafiyarku da ta iyalinku, nemo Lamjib Herbal Cleanser na Dr. Lamiru Jibrin, sarkin magani.
Na gode Sajida. Gaskiya Sajida kina kula da ni sosai.
Ya zama dole in kula da kai. Kai fa masoyina ne.
Gaskiya ne.
Abokina, kana ina da Allah?
Ina gida abokina. Nan gidan su Sajida. Ya jikin naka?
Dan Allah idan da hali, kama dai fito ko majalisa mu haɗu, ina son mu wata magana da kai.
Lafiya kuwa anya? Ina zuwa.
Ina kuma za ka yanzu daga zuwa?
Ba jimawa zan yi ba, yanzu zan dawo.
Nasara tana gurin mai haƙuri, wata rana dole zai da.
Dan Allah ki leƙo minti ɗaya zaki bani kawai a cikin lokacinki. Ba dan halina ba. Yawa na gode. Sai kin fito.
Al'umma ko ina na shiga, kowa da ni yake damawa. Ina godiya sarkina, kai ne silar in ya haskawa.
Me kake so ka gaya mun? Mun riga mun gama jin maganar aurenka. Ina son yanzu in maka albishir da nawa maganar auren. An riga an samu rana da wanda zan aura, kuma ko da yaushe za a iya ɗaura min aure. Shi kanshi wanda zan aura bai sani ba. Za ka iya tafiya.
Ƙarya kike yi Sajida. Me yasa kike so bakinki ya dinga yaudarar zuciyarki? Me yasa ba za ki tsaya ki ji ainihin dalilin da yasa ne wannan auren ba? Me yasa ba za ki ba? Me yasa ba za ki ba wa zuciyarki muradinta ba?
Muradi? Ina muradin yake a nan?
Me ya amfanin zama da maƙaryaci? Dakata Khalid. Magana da kake gaya min akan auren dole aka maka. To ka saki matar mana. Ko da yake, ko da ma ka saki matar, ba zan iya zama da kai ba. Ka riga ka barar da damar ka a gurina.
Kinga, Allah ya yi duniya domin mu shuka duk abin da muka ga dama. Sannan ya yi lahira domin mu girba abin da muka shuka. Amma ki sani, bai bar mu haka ba, ya turo mana da fiyayyen halitta da shirya. Duk wanda ya bi Allah da manzansa, sakamakonsa aljanna. Akasin haka kuma, wuta ce kai tsaye. To muƙaddara ma ni da ita matattawa muna son juna muka yi aure. Allah ya halatta mana mu maza mu auri mata huɗu in dai za mu yi adalci.
Ka ɗaga wayar mana.
Baƙon nan ba ce.
Kalla fuskanka wanda yake wa'azi yanzu yanzu, amma gashi kana ƙarya. Bari ka ji Khalid, na san cewa kai ne ka kira Mahmud. Kuma ina so ka sani cewa ina son Mahmud kuma yana so na. Na mallaka masa zuciyata. Saboda na riga na san cewa ba zai taɓa cutar da ni ba har abada.
Ni ya fi cancanta ki ba wa kyautar zuciyarki ba Mahmud ba. Ki je ki faɗa wa iyayenki cewa ni kike so. Ki mayar wa da zuciyarki inda take asali. Ki maida ta mahallinta. Me kike yi da waya?
Namba nake nema.
Me zaki yi?
Ina so in kira angona ne in gaya mishi cewa ga ka ƙofar gidanmu.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wasu 'yan jarida ne suka zo suke son za su yi magana da kai.
Ok, ba matsala, su shigo su shigo.
To, Dakta, a bisa rahotannin da muke samu na wannan makon na cikin gidajen rediyon mu, magana ta ko'ina al'umma suke yi akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Hakan ya sa muka garzayo domin mu zo mu ji daga bakinka.
Ta fannin ƙasashen ƙetare ma rahotannin da muke samu kenan a cikin wannan makon akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine.
Da farko dai komai na Allah ne, kuma ita gaskiya duk binnecen da aka yi wata rana sai ta bayyana. Allah ya karrama ɗan Adam, yasa muke ba wa kowa kulawa duk wanda Allah ya kashi wannan cibiya ta mai albarka. Muna ba da dukkan lokutanmu domin saurara matsalolin marasa lafiyarmu. Ma'aikatanmu sun ƙware wajen bincike kafin su ba wa mutum maganin da ya dace da cutar shi. Mun samu lambobin yabo sosai wajen yadda muke aika saƙonninmu sassan ƙasashe daban-daban har da nan gida Najeriya. Kuma kowa yana amsar saƙonsa ba tare da an samu matsala ba cikin aminci. Magungunanmu ingantattu ne da aka sarrafa su ta koyarwar addinin Musulunci. Ina kyautata zaton samun shaida daga al'ummar da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka da kansu suke mana talla.
Wani irin magunguna kuke bayarwa a cikin wannan cibiyar taku?
Muna ba da maganin HIV, muna ba da maganin istimina'i wanda yake haifar da matsaloli kamar haka: saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, kuma yana jawo ƙanƙancewar gaba, kuma yana kawo bugun zuciya, zuciya za ta dinga aiki fiye da aikinta. Yana haifar da yawan mantuwa, a wani lokaci ma sai ka ɗauka sihiri aka ma kusanmu. Sannan muna ba da maganin ciwon ƙoda, hawan jini da kuma ciwon siga.
Ta fannin 'yan uwana mata, wani tanadi aka tanadar mana?
Su ma ɓangaren mata muna taimaka musu da maganunuwa na gyaran jiki, ɓangaren zubewar gashi ko gyaran aure da kuma nau'ikan sirrika na maganin mata.
A ƙarshe, wani irin jan hankali za ka yi wa al'umma dangane da kulawa da lafiya, sannan kuma a ina za a samu wannan reshen naku?
Addininmu ya koyar da mu mu nemi lafiya domin mu bauta wa Allahnmu cikin nutsuwa. Kuma cibiyar Al'ansar a shirye take da ba da gudunmawa ga duk masu ɗauke da wasu matsaloli da ba ma su san me yake damunsu ba. Cibiyar Al'ansar za ta gwada ka, ɗora ka akan maganin da ya dace da cutarka. Sannan kuma za a samu babban reshen da ke cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. A garin Gombe kuma za ku same mu a tashan Dukku, Alhajin Yara Plaza, shago mai namba 37. A garin Abuja kuma za ku same mu a AYAMS Plaza, Orange Market. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a Maraɗi, daura da masallacin Jingili.
Saman benen Janu. Cibiyar Al'ansar tana aika saƙonta a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci da yardar Allah.
To masha Allah, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Da fatan dai kun samu gamsassun amsoshin da kuke buƙata waɗanda kuka daɗe kuna tambayar mu dangane da cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Mun gode.
Zan maida ta tamkar sarauniya. Ta yadda cewa ni ne bawanta ko dogarinta da yake tsaye. Wannan zai ta yadda cewa babu wanda zai iya rabanta. Zan shayar da ita farin ciki. Zan ririta ta tamkar jaririya.
Kar fa ka ce kai ma kana ɗaya daga cikin mazan nan masu tsoron mata.
Ba tsoron mata nake ba.
Zan iya rasa kowa in jure, amma Jidda ba zan iya rasa ki in jure ba.
Yaya, me yasa to ba za ka samu Abba ka faɗa masa cewa kana sona ba?
Zuciyar Jidda bata amince da ni ba ne.
Jidda mutuniyar kirki ce.
Dan ina makauniya kana ganin ba zan san ko kuka kake ko ba kuka kake yi ba?
Ki daina kiran kanki da makauniya.
Ka bar ni kawai in kira kaina makauniya.
The only yardstick used in measuring the prosperity of a large family is not by the presence of a wealthy millionaire in the family, but by the absence of poverty in the family. Balangi Movietone, in collaboration with Temple Films Productions, storms in with an unusual, captivating family story. Gidan Yawa.
Ko me kake buƙata daga gurina ina yi maka, to menene matsalarka?
Babban matsala ta ita ce mijin ke sake ki ne in aure ki.
Ban auren mashi da ita dan ya ta kamun ya ba. Ta dawo gida ina da wurin zama, ina da ɗakuna falala.
Ai dan uwana ne, kuma zumuncin nace ba dole ba ne na fasa. Ba na yi.
Ni kuke zargi da fasikanci?
Babu tabbas.
To ina so ki sani, aljannar ki tana ƙarƙashin kafata.
To idan kai ne mai aljannan da wutan, sai ka zaɓi ɗaya ka saka ni a ciki.
Tabbas Faisal baya cikin zuciyata.
Duk abin da ya biyo baya, zaki kuka da kanki.
Consequently, love in its unconditional and
Yaya ina miki magana zaki dinga tafiya haka? Wannan wani irin rashin mutunci
its way, locates them and sweeps them off their feet, but the class cleavages between them becomes a thorn in the flesh. Gidan Yawa.
Wallahi in na sake ganin ka ka zo zance wurin babarmu.
Alaƙar da ke tsakanin ni da mahaifiyarka ba wani abu ba ne.
Ba wata alfarma da talaka zai iya wa mai kuɗi.
Wallahi yayi idan Abba ya bari ya aure ta, mu kanmu mun shiga uku. Domin sai ta shafa mana wannan tsinanan talaucin da ta gada a gurin ubanta.
Yaya gafara cin rufa mutane baki, munafuka banza, munafukan hofi.
Fidi ba fa ita miki wannan laifin ba fa.
Ba ita ta mun laifi ba ko?
Gidan Yawa.
Jidda yanzu a ce ba ta so ne ba, me na rasa?
Ka tattara ka bar gurin nan, idan ba haka ba zan maka wulakancin da kare ba zai shinshina ba.
What happens when rejection influences tension, confusion, aggression, and impression that leads to conjugal temptation? Gidan Yawa. Story, Jamila Dallami. Screenplay, Najib Marbuchi. Producer, Abdullahi Abbas. Assistant Director, Muhammad Shoman. Suspense, love, controversy, action.
Dole ne in kashe shi, domin idan ban kashe shi ba, asirina zai tono. Idan kuma na bar shi a raye, shi ma asirina zai tono.
Director, Nasiru Alkoki. Gidan Yawa. Visit YouTube, search Temple Films TV. Subscribe, press bell for notification. Hitting your screen soonest.
Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara abar nema. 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 Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara. Nasara, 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 nasara abar nema. Nasara, nasara, nasara